Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗauki bayani akan burjin Al'aqrab, watan Mayu da muke ciki. A shahru fihi iddi khilafat. Wannan wata akwai saɓani da yawa a ciki, masu wannan buruji su kula, sawa'un maza ko mata. Na farko, almihini, ɓangaren aiki, inda kake aiki ko kuma wanda kake wa aiki ko kuma a gurin mu'amalar kare da mutanen aiki, akwai saɓani sosai, ka kula. Azzaujiya, fannin zamantakewa na mata da miji da sauransu, da kuma fannin tsakaninka da abokai ko ƙawaye wa ma shabaha zalika. Satash'uruna, masu wannan burjin za ku ji ta'ab, gajiya sosai cikin wannan wata, wa tahawwur wa tasha'um, da kuma ɗan ɗimautuwa lokuta zuwa lokuta, a kula sosai. Me yasa haka? Kaukabin ku hakim mawjud fi baitis sadis, kaukabin da yake wakiltar wannan burji na mizani yani yana shidan shi a wannan wata. Amma duka wannan sabanin da tahawur din duka mafi yawan su za su faru ne ya hadusu fi nisfil awwal, a farkon wata, daga 1 kenan zuwa 15 ga wata. Sannan ɓangaren zamantakewa da sauran ma'amaloli, nisfu sani, kaso na biyu kenan, akwai damammaki na irtibat, da haɗa soyayya, aure da sauransu ga masu wannan buruji, da kuma fat as-safha jadida, buɗe sabon shafi na rayuwa ga wanda suke mutazawiji, ma'aurata. Za a iya samun daidaito kuma za a iya samun saɓanin haka. Wanda masu wannan buruji akwai akzil qararat, akwai ɗaukan hukunci a hannuna isbatihi au ilgha'ihi kenan. Kila za a iya samun matsalar auratayya ko kuma wani nau'i na aure ko wata mu'amala da take nan tana rawa, a wannan watan za a kawo ƙarshen ta, ko a tabbatar da abin ko kuma a jefar da shi na har abada. Abu na gaba shine shigar kaukabin Mushtari takwas ɗinka a tahdidan rana 23 ga watan da za mu shiga da muke ciki insha Allah kenan, 23, goma ƙarshe kenan. A wannan goma ƙarshe akwai tahsinu umurul maliya, kyautata al'amura na shigar kuɗi, da al'amuran kuɗi za a ga sun yi dama, sun yi daɗi sosai insha Allah, da alaƙa sirriya, wasu al'amura dai na ɓoye-ɓoye haka nan akwai su a goma ƙarshe. Gaskiyar magana, wannan 23 ga watan yana nufin akwai alamun shigar wasu kuɗi masu mahimmanci ko wani al'amari da zai kawo kuɗi masu mahimmanci dangane da masu burujin Aqrab. Akwai dai labarai masu daɗi a goma ƙarshe insha Allah. Wanda ayyamul hazna mai wannan buruji na al'aqrab shine 8 ga wata, 9 ga wata, 18 ga wata, 19 ga wata, 26, 27 da kuma 28. Akwai ranaku masu muhimmanci, duk abubuwan da zai fara masu muhimmanci ya fare su a wannan ranaku, amma 23 tana da matuƙar muhimmanci. Wanda kuma ƙarin bayanin da ya rage shine 23 da na bayanin ta a baya, mafi yawan shigar kuɗin da za a samu cikin al'amal ne almushtarak, aiki wanda yake kuna yi ne tare, wa amwalil mushtaraka, da kuma ita ma dukiyar da wasu suna da hannu, kai kana da hannu, al'amura ne dai, imma na shago, imma dai na wani abu wanda dai kai da mutane ne kuke yi. Insha Allah akwai damammaki sosai a watan bakin gwargwado. Zan takaita nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.